Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Shi kam Umar ma tun ranar bai zo gidan ba, sai yau yake niyyar zuwa gidan, don mahaifiyarsu da ke nacin kiran shi a waya. Baƙin wandon jeans ne a jikin shi, sai wata baƙar riga mai guntun hannu. Har ƙasa rigar, ba wai sauka sosai ta yi masa ba a jikin shi. Ya fito fes da shi a cikin kayan, kana ganin sa ka ga waye namiji tashin Turai, wanda boko ya gama ratsa ko'ina nasa sosai. A waje ya faka motar shi, sai dai kafin ya fito daga motar sai ya ƙara gwada layin Mary, wacce tun safe yake neman layin ta bai samu ba. Zai iya cewa rabon shi da su yi magana kwana 3 zuwa 4 kenan lokacin. A kan idon shi motar kawu ta dawo ta shiga gidan. Yana mamakin me ya dawo da kawu gida wannan lokacin haka. Ganin layin nata ya ƙi shiga, ya fito daga motar ya tunkari cikin gidan nasu, inda ya samu kawu a tsaye bakin mota shi da Ahmad yana duba wani takarda. Sai da ya zo dab da mahaifin nasa ya tsugunna yana gaida shi a cikin ladabi. Kawu ya ɗan ɗago kai ya amsa masa ba yabo ba fallasa. Ya mayar da hankalin shi ga abin da yake yi. Sun gaisa da Ahmad sama-sama kamar yadda suka saba gaisuwa. Ba wani sabo, sai dai sanayya kawai. Daga haka ya shige part ɗin mahaifiyar shi direct, inda ya samu su Habib a zaune. Fuskar shi babu annuri ko kaɗan a cikinsa, ya samu wuri ya zauna. ‘Yan uwan na gaida shi sama-sama don damuwar da suke ciki. Ya juya wurin mahaifiyarsa yana gaida ita da wuni saboda lokacin an yi azahar. Ko ta amsa tana kallon shi ta ce, "Babawo, fushi kake da kowa kenan a gidan nan da ka ƙi shigowa tun ranar da aka yi zaman nan da mahaifinku? Don me za ka ɗaura mana laifin da mu ma ya shafe mu yanzu duk a dalilinka?" Ya dafe kai yana sauraron ta. Ya ƙulli matuƙa, ji yake kamar ya haɗiye ranshi don kawai ya yi aure zai sa Daddy ya yanka musu wannan irin hukuncin. Ai ko ma auren ne sai a bar su su zaɓa a nan gida tunda akwai 'yan matan da za su dace da su. Amma sai kawai Daddy ya yanke hukuncin da shi yake gani daidai ne a gurin shi. Da ƙyar ya iya buɗe baki bayan ya haɗiye wani miyau mai ɗaci da ya tsaya mai a maƙogwaro ya ce, "Mama, ya dace a ce Daddy ya yi shawara da mu ko ke kafin ya yanke mana wannan hukuncin." Habib ya ce, "Ni tuni da na bar ƙasar nan ko ba don mama da suka tsayar da ni ba. Kamata ya yi bai kamata za a yi wa auren haɗi da na gida. Wallahi Daddy zai mun haka. Ya za a yi Daddy ya mana haka kamar bai san darajar mu ba? Duk naku bai ban haushi ba kamar na Babawo. Don me zai haɗa zuri'ata da na wannan makirar yarinyar da ba ta ƙaunar ci gabana a gidan nan ko kaɗan? Tana baƙin ciki da hassada da komai nawa, kuma yau ‘yarta ce Alhaji ke ƙoƙarin jefawa a cikin zuri'ata a gidan nan. Duk yankan ƙauna, ai bayan wannan haɗin da ya yi min ne. Mama, ki daina faɗar hakan a kan Maimuna. Mu fuskanci matsalar da ke gabanmu yanzu. Dan ni a iya nazarina ban ga wani rashin ɗa'a da take maku a gidan nan ba. Ni matsalata, ‘yar Maimuna za a ce wai ni na aura yau? Ɗan dama-dama ma a ce Aliyu ne ko shi Habib ɗin, ɗaya daga cikinsu ne ya zaɓi yarinyar mama. Ina zan je da ‘yar cikina? Sai dai idan rainonta zan yi. Babawo, ka ban mamaki da wannan maganar taka. Yanzu kai baka damu da koma bayan da yarinyar nan take jawo mana ba a gidan nan? Ƙila ma fa da haɗin bakinta aka kitsa. Komai da Alhaji ya zartar don kawai ta ga ta ƙuntata min. Yasa ta ce ya jefa ‘yarta a gunka. Dama da gayya ya aikata hakan, yana sane ya jefa ma takardar wurinka don ka ɗauka. Mama, ba haka nake nufi ba. Ke yadda kike nufin mu ɗauki wani mataki a kanta. Maimuna, mu bata nuna mana wani hali na rashin dacewa a gare mu ba ko a gare ki. Gaskiya ya faɗa mama, in ji Aliyu da ke kallon su. Ni yanzu sam bana ganin laifinta kamar wannan Hajiya Maryam ɗin da ke da fuska biyu wa mutane. Yanzu mama, ina kuka ajiye magana ta da Daddy? Dan na ji shi Bros har yana wani magana wai dama mu ne da nasa zaɓin. Ma'ana ya yarda shi da hukuncin Daddy ɗin a kanmu. Habib, ka san abin da rashin biyayyar mu ga Daddy zai haifar a kan mahaifiyarmu? Kana dai jin abin da Daddy ya faɗa ranar kan mama.
So ka ga maganar wai ba ma so ma bai taso ba a gare mu. Ya zama dole mu yi biyayya a gurin Daddy tunda mahaifinmu ne shi. Yana da ikon komai a kanmu. Kai ka rufe min baki, kai ya zama na dole kai masa biyayya ba dai ni ba. Akan maganar da wata mace ta sa shi ya aikata har kake tunƙaho akan hakan? Bari ka ji, muddin ina raye wannan auren naka da yarinyar nan ba zai taɓa yiwuwa ba a tsakaninku. Mama, ki bar faɗin haka kin ji? Irin abin da Daddy ya faɗa a kanki gaskiyar bros ne. Za mu yi biyayya ga Daddy ko don farin cikinki a gidan nan. Aliyu ke magana. Kai rufe min baki, ku me kuka sani a zaman kishi? Idan dan ni zai yi wannan auren, ban yardar masa ya yi shi ba. Idan kuma har Alhaji ya ci galaba a kaina ya matsa a kai wannan haɗin a tsakaninku, ban yafe ba. Ban yafe ka kula wannan 'yar mara asalin ƙwarai ba. Me aka yi aka yi Maimuna mutuniyar banza munafuka mara asali da ita? Me ke ga Maimuna balle 'yarta a duniya irin tsiya da munafunci? Ki yi haƙuri mama, ya zama dole mu yi biyayya a gare ku. Bata ce masa komai ba, ta bar shi yana tsaka mai wuya a lokacin. Wayar shi ce da ke hannunsa ta yi ƙara ya ɗauka yana duba baƙuwar namba layin MTN na Najeriya ya ga baƙuwar namba yana mamaki har wayar ya katse bai ɗauka ba. Ba a jima ba aka sake kiran shi ya ɗaga da tsaki yana, "Who is on the line?" "Umar, I am in Nigeria right now. In Kano, inside your family compound. Where are you?" "What?" Ya faɗa a razane yana ɗagawa har sai da kowa ya zabura a falon. A tare suka haɗa baki. Me ke faruwa bros hankalinsa a gare shi. A kasalance ya kalle su ya fara tafiya yana faɗin wai Mary ce ta zo. Gaba ɗaya suka miƙe tsaye suna mara mai baya zuwa waje inda ta ce take. Sai dai ganin Alhaji Sani tare da Ahmad tsaye a waje ya dakatar da su daga saurin da suke yi su fito ɗin. Kawu da Ahmad ke wa bayanin saƙon da ya tura mai na kuɗi. Suka yi aune da wasu mata biyu suna shigowa gidan. Kowacce tana sanye da ɗan ƙaramin siket iya cinya. Ganin yanayinsu kawai ba sai ka tambaya daga wani aƙida suke ba. Dan kamanninsu ya gama nuna daga inda suka fito, sai dai yanayin jikinsu ya nuna jin daɗi da kulawa a gare su sosai. Ɗaya ce ta ce wa kawu, Hajiya a cikin ɗan ɗaga hannu. Kawu da ke musu kallon mamakin abin da ya kawo su gidan shi, dan shi bai da wani alaƙa da irinsu. Ya kasa amsa mata don bai iya kallon su ba kamar tsirara suke.
Ahmad ne ya karɓa ya ce, "Are you looking for someone here?" "Yeah, we're looking for Omar. This is wife Mary." Tana nuna mai Mary ɗin da ke tsaye tana ɗan murmushi tana ƙoƙarin gaida kawu ɗin. Umar da ‘yan uwanshi suka ƙaraso wurin da sauri yana faɗin, "Mary, how dare you come here? What brought you here?" Suna ganin shi ɗaya ta miƙo mai hannu tana faɗin, "Oh Umar, so you are around, nice to meet you." Ta miƙo mai hannu, ya riƙe suka ɗan rungume juna ya ɗan yi bubbuga mata baya kaɗan ya sake ta. Ya juya wurin Mary ɗin ya riƙe mata hannu suka yi kamar yadda suka yi da na farkon. Sai dai ita bata sake shi ba sai ta maƙale a jikin shi. Kawu da ke tsaye ya daskare a wuri ɗaya ga wani irin malwalan baƙin ciki yana taso mishi. Sai can Umar ɗin ya tuna da daddyn su na gurin, ya sake ta bayan sun gama taɓararsu. Ya gama shafar cikin jikinta a gaban Daddy ya juyo yana faɗin, "Kawu, wannan ce matata da na aura a can. Mary." Ya juya wurinta yana faɗin, "Mary, meet my dad da my brothers." Then my brothers ta ce, "Wonderful daddy, nice to meet you." Tana ɗan rusunawa kaɗan da sauri kawu ya kawar da kanshi gare su ba tare da ya amsa ba. Hajiya ta fito ya nuna ma Mary mahaifiyarta a cikin yanayin rashin jin daɗin abin da Daddy ya yi wa Mary ɗin. Na nuna mata ƙyama a gabanta. Hajiya kan ta ɗan washe kadaran kadaham tana ƙarewa Mary ɗin kallon mamakin abin da ya ja ɗanta ga wannan baƙar arniyar da ke gabansu yanzu. Ganinsa a tsaye waje ya sa Hajiya cewa, "Ku shigo daga ciki." Da sauri kawu ya juyo yana faɗin, "Kada ki soma ki shigar min gida." Ya faɗi a tsawace. Gaba ɗayansu da ke wurin sai da suka razana don irin tsawar da ya daka a lokacin. Ran Hajiya Jummai ya ɓaci ita ma ta ce, "Don me za ka hana ta shiga gidan bayan ka san baƙuwar ɗanka ce ga ta ɗauke da jininka a jikinta?" Wannan hayaniyar da suka yi ya jawo hankalin sauran mutanen gidan gare su, suka fito waje da gudu. "Jini na fa kika ce Jummai, a ina?"
Ba dai a jikin wannan kafirar da ta shigo min gida haka tsiraici a waje ba. Tur da wannan rayuwar da ɗanki ya zaɓa wa kanshi. Gaskiya Hajiya, yaya, gaskiya Hajiya ta faɗa. Idan baka raga mata don komai ba, za ka raga mata ko don cikin jininmu da ke jikinta. Balle ba a korar baƙo dan da dalili ta zo nan ɗin. Ba ta da dalili sai ta wuce ko kallon da ba ta da dalili sai ta wuce ko kallon gidan nan ba za ta yi ba ai. Ke Maimuna, ni kike son koya wa ilimi ko me a gidan nan? Har ke kin isa in kafa doka ki ce za ki min nasiha? Tun lokacin da na fito daga aji, na ɗauko 'yan ƙannena zuwa wurin da za mu shiga mota, na hango taron student da alama wani rikici suka samu ake yi. Ban damu ba sai da na tsaya na sa wa Fauziya ruwan ledar da na ce na siya wa Fauziya ruwan ledar da ta ce ƙishin ruwa take ji. Suka sha, na rako su zuwa inda za mu shiga mota. Tun daga nesa nake jin muryar 'yan SS3 suna faɗin, "Gobe ma ki ƙara yi wa wani iskanci, ki gani a school ɗin nan." Fuskokin 'yan gidanmu na kalla, na ga yanayinsu ba daɗi a lokacin. Na ƙarasa ina ɗan leƙawa inda abin ke faruwa a wurin. Salma ce wannan ya zagaya, Salma ce wannan ya zaga wannan ta dangwara. Kallon sai Ikilima ne ina faɗin ido rufe, "Ku me kuke jira ba ku shigar mata ba?" A hankali ta ce, "Ke seniors ne fa, ke faɗa kuma ai mu. Ke seniors ne fa suke faɗan, kuma ai mu gara mu bari a nuna mata darasi." Wani kallo ne mata, na kama ture mutane ina kutsawa cikin taron. Wallahi kada wacce ta ƙara dangwarar ta. Na ce daga bayansu ɗaya ta ce, "Idan aka dangware ta me zaki?" Na ce, "Me ta muku da za ku yi mata wannan abun? Wannan 'yar iskar agolan gidan ce mai rashin kunyar tsiya ko? Idan ta isa ta tanka ki gani a nan." Na ce, "Anti Salma, tanka musu don Allah mu ga tsiya." Salma na tsaye ƙiƙam. Ta ƙi ko motsawa. Wata ta ce, "Idan bata tanka ba, bari mu mu tanka mata ki gani." Tana kai hannunta saman jikin Salma, ina kai mata duka ta baya daga inda nake. Sai faɗa ya kaure tsakanina da su. Nafisa na ganin haka ita ma ta fara kai musu duka. Salma ma ta fara sosai, na nuna musu tashin ƙauye daban yake da na birni. Faɗa muka yi sosai sai da sauran malaman da ba su wuce ba suka raba tare da ɗaukar sunayenmu suka tsaya, sai da kowa ya watse a wurin. Sai ga motar mu ta zo ɗaukar mu muka shiga. Ranar ba zancen da muka yi sai na faɗan. Har muka ɗauki su Aisha muka je gida. Muna zuwa muka samu tashin hankali a gidan, wanda ya fi namu na shirme da muka baro a school. Dan daga Amma zuwa kowa na gidan suna waje cirko-cirko da su a cikin tashin hankali muka same su. Tun muna daga gate muke jin hayaniyar muryar Amma da na kawu, sai na Hajiya Jummai da ya fi na kowa tashi a gidan. Abin da suke wa fitinar ba su sani ba, Mamu ba su sani ba ma, Mamu ta kai ta shiyyarta don kada su bar abin faɗi wa ɗansa a baya. Har ta fara gabatar mata da abin sha. Sai dai Mary da ta ƙi kwantar da hankalinta ga abin da ta ga surukan nata suna yi, wanda ta san saboda dalilin zuwanta ne gidan da ta yi. Sai dai a lokacin Mamu na iya ƙoƙarinta wurin ganin ta kwantar da hankalin Mary ɗin a lokacin a fat ɗin Mamu ɗin. Lokacin da suka jiyo suna mamaki rashin ganin su Mary a gurin da suka bar su a tsaye. Lokacin da rikicin ya kaure tsakanin Alhaji da Hajiya Jummai akan kada Mary ta shigar mai gida. Hajiya kuma ta ce sai Mary ɗin ta shiga. Ba inda za ta da lalura a jikinta tunda dan ɗansu ta zo gidan, sai dai in gaba ɗaya zai haɗa ya kori Mary da ɗan nasu. Shi ne ya haukace ya ce sai Umar ya bar mai gidan shi yau ɗin nan, ya kwashe tarkacen matar shi ya san inda zai kai ta, shi dai kam banda gidan shi. Mamu ta silale ta kira Amma da Mama Diya suka fito, shi ne har ta samu ta shige da Mary fat ɗinta. An yi daidai da zuwan mu Umar An yi daidai da zuwan mu Umar ya jawo 'yar trolley ɗin kayansa. Ƙannen shi na bin shi a baya, ya tsaya a sashin ta zancen yana faɗin kada su damu. Zai san yadda ya yi in dai wannan zai ƙara kawo rikici a tsakanin iyayen nasa. Ido rufe Alhaji ya juyo yana faɗin, "Ina kafirar ta shigar min a cikin gidana?" Hajiya Maryam da bata san idon su Aliyu yana kanta ba, ta nuna fat ɗin Mamu da hannu. Rai ɓace ya nufi gurin ƙofar. Ga su Salma da ba su san dalilin kukan uwarsu ba, su ma suna kuka, dan ƙanin mahaifiyarsu na magana a cikin kuka.
Haka ya sa ni saurin zubewa a gaban kawu ina wani irin kuka mai ban tausayi. Ganin ya tunkari ƙofar mahaifiyata da tijara a fuskar shi. Kawu, ka yi wa Allah da manzonsa ka yi haƙuri, kada ka je ƙofar mamuna. Don Allah ka bar ta, kawu. Cak ya ja ya tsaya wuri ɗaya don jin kalamina. Na sake faɗin, kawu, ka yi haƙuri don darajar Allah da Annabi, kawu. Su masu Salma yadda na yi suka zube a gaban shi don sun fahimci abin da ake wa rikici a gidan yanzu. Ni kan ban san komai ba, na dai ɗauka faɗan har da mamu ne yasa zai shiga ya yi mata rashin mutunci a fat ɗinta lokacin. Hannaye a haɗe ina roƙon shi, su masu Salma suna a yadda nake, har ƙannenmu muna kuka a cikin tashin hankali. Amma ta ce, ka duba yanzu ko abin da yaran nan suka yi bai ishe ka ishara ba kan ɗan abin da za a sulhunta, ka tsaya kuna tashin hankali da mata. Ya ce, Hajiya, a kan me zan yi magana su nuna min ban isa ba da su? Ƙarar buɗe fat ɗin Amma ɗin ya sa duk muka waiga wurinta. Ta fito tana faɗin Gwaggo tana fat ɗina. Ta fito tana faɗin Gwaggo tana fat ɗina, na sauke su a can don abin da ake a gabansu bai dace ba. Ko don cikin nan da halin da baiwar Allah nan take ciki bai kamata a yi mata yadda yaya yake nufi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.